Jama'a masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na baƙonmu na mako, wanda kuma ke riskanku daga nan gidan talabiji na Arewa a Yau, wanda ke watsa shirye-shiryensa a kan shafukan intanet. A yau ni ne Sani Musa zan jagoranci shirin, kuma a cikin zauren ina tare da Dr. Adamu Ahmad, wani masani kan harkokin tsaro a nan Najeriya kuma a jami'ar jihar Gombe. Dakta, barka da shigowa zauren.
Assalamu alaikum.
To, za mu tattauna ne kan sha'anin tsaro a nan Najeriya, musamman ma a shiyar arewa maso gabashin Najeriya da kuma arewa maso yammacin Najeriya. Amma bari mu faro takun daga nan arewa maso gabashin Najeriya, inda jaridu da labarai suka bayyana cewa an samu wani hari na ƙunar baƙin wake a jihar Borno, a can ƙaramar hukumar Gwoza, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 18 da kuma jikkata wasu da dama. An je ana ƙoƙarin jana'iza, sannan aka ƙara tada wani bam ɗin, inda ake zargin wata mata ko wata yarinya da goyo a bayanta ta aikata haka. Dr. Adamu, wannan batu a kwanakin baya ya ɗan lafa saboda wato dabarbaru da aka kawo na tsaro, amma ga shi yana ƙoƙarin ya dawo. A matsayinka na masanin tsaro, wani hange kake da shi akan wannan batu?
To, matsalan da ya shafi tsaro generally, za mu ce daga shekara ta 2009 har zuwa yanzu yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka mamaye duk wani harka da ya shafi siyasa a Najeriya, musamman zaɓuɓɓuka da abin da ya shafi yaƙin neman zaɓe da sauransu. Za ka ga mafi girman abin da aka fi ba da hankali a kai, za ka ga magana ne da ya shafi harkar tsaro. Daga shekara ta 2015 har zuwa yanzun nan, za mu ce bincike ya nuna cewa musamman daga shekara ta 2017 zuwa 18, za ka ga cewa matsalolin da ya shafi tsaro ɗin baya-baya yake komawa, ana samun sauƙi musamman a arewa maso gabar. Matsalan da ya shafi harkan
ta'addanci,
yaƙi da wanda suke ɗauke da makamai a arewa maso gabar, za ka ga cewa za mu ce baya-baya yake yi har zuwa dai kusan za mu ce yanzu. Amma daga baya-bayan nan mun ga cewa ƙasa da shekara ɗaya yanzu, kusan za mu ce al'amuran kuma suna sake juyowa. Don saboda daga lokacin da gwamnatin Buhari ta fara da kuma lokacin da ya ɗan canza wanda suke jagorantar al'amuran tsaro, musamman a yadda nake gani zuwan Daura a matsayin shugaban da yake jagorantar hukumar tsaro na farin kaya, An samu sauƙi matuƙa akan waɗanda suke amfani da bama-bamai wurin kashe mutane.
DSS.
Don saboda a lokacin sa ne aka kusan za a ce duk wanda suke cikin wanda aka rena, wanda kuma su ne suka je suka koyo, sannan suka zo suke koyar da yadda ake yin shi kansa wannan improvised explosive device ɗin, tun daga kansu Babawo Intelligence a jihar Kaduna har dai zuwa wayanda suke da yaran su da suke watse a cikin ƙasa, za a ce kusan duka an ɗauke su a wannan lokaci. Kuma daga lokacin aka samu sauƙi matuƙa, ya zamo ma kamar tashin bama-bamai ya zamo kusan za a ce arewa maso gabar kamar tarihi. Don saboda a security tracker ya nuna a baya, in zan iya tunawa, yana ko shekara ta 2013 ko shekara ta 2014, ba zan iya tunawa ba, tsakanin shekara ta 2013 zuwa shekara ta 2014 an kai gaban da ba a yin awa 24 bom bai tashi ba a arewa maso gabar.
Ƙwarai da gaske.
To amma an samu sauƙin da za ka ɗauki watanni ko ka ɗauki kusan shekara baka ji an tada bom a arewa maso gabar ba. To amma yanzu kaga a baya-bayan nan in muka kalli abin da ke faruwa, ya nuna cewa kusan abun da aka yi ban kwana da shi, musamman duk da ana samun hare-hare na wanda suke ɗauke da makamai, amma za ka ga shi wannan ƙunan baƙin wake da ake samu, kusan za mu ce shi ya zamo kamar an wuce shi, ya zama kamar tarihi, don baya dawo, ba a samun shi sosai, musamman yinsa da ake a baya akan soft target, wato akan mutane a farar hula da ake zuwa ko a sa a masallaci, ko a sa wurin ɗaurin aure, ko a sa a coci, ko a sa a kasuwa, za ga duk kusan ya yi sauƙi. To amma yanzu dawowan wannan ya nuna cewa akwai koma baya, akwai wasu abubuwa wataƙila da dama ake yi wanda aka bari, duk da cewa dama kullum mukan faɗi su jami'an tsaro da yadda suke gudanar da harkokin tsaro a ƙasa, za ga cewa kusan abubuwan da suke yi kamar retroactive approach suke ba wa duk wani harkar da ya shafi tsaro. Wato abubuwa ne wanda za ka ga kullum idan an yi, sai ka ga ana jiran abu ya faru kafin.
Kafin nan a ɗauki mataki, ba a iya hangen abu zai faru sannan a ɗauki preventive measures a hana abun faruwa. Don saboda in ka kalli zuwan Boko Haram ɗin daga shekara ta 2019, kusan approach ɗin da ya sa ita kanta Boko Haram ɗin ta zama abin da ta zama kenan. Lokacin da aka yi rigima a watan 6 shekara ta 2009, aka zo aka ce misali an kama shi Muhammad Yusuf, an yi kaza, su 'yan Boko Haram sai ya zama kamar babu su. Sai dukkan jami'an tsaro kuma sai suka watsar da abun, aka mai da shi kamar ba komai ba, har suka je Timbuktu, suka je suka yi sabon horo, suka dawo suka rarraba kansu, kuma sai suka sake dawowa da ƙarfin da ya fi wanda suke da shi a baya. So kusan wannan shine a koma bayan da aka samu, kuma shine
Kana gani wannan waiwaye da aka fara samu a 'yan kwanakin nan, a shekarar nan kusan sau uku kenan ake gani, wato ana kai irin wannan hari na ƙunar baƙin wake kuma akan fararen hula. Na baya bayan nan shine wanda ya faru a Gwoza. Kana ganin cewa wannan zai ƙara taɓarɓara al'amuran tsaro, duba da cewa yankin nan na arewa maso gabashin Najeriya dama ya sha fama da wannan matsala, kuma da ƙyar aka samu wato dama-dama kafin yanzu?
So idan ka kalli yanzu misali inda abun ya fi tsamari, jihar Yobe, jihar Borno, jihar Adamawa. Kusan wayannan jihohi guda uku su suka fi kowane jiha zama wayanda suka shafu ko ya zama suka fi Boko Haram suka fi illatarwa. So idan ka kalli jihohi guda uku nan kuma za ka ga cewa mutanen wurin dama harkan tsaro ɗin ya riga ya taɓarɓarar da al'amuransu na yau da kullum. Harkan lafiya, harkan ilimi, harkan tattalin arziki, kusan kowane harka.
tattalin arziki,
Sannan babban abun da ya fi komai muni shine ya saka wa al'umman wannan wuri tsoro na kan matsalolin da ya shafi harkar tsaro, saboda kullum suna cikin firgici da fargaba na me zai faru da su.
Firgici.
Dawowan wannan abun ba ƙaramin koma baya ba ne, musamman yanzu za a ce wataƙila kamar jihar Borno da suke ta kokuwa kusan kullum suna so su mai da mutane inda dama suka fito, saboda sun dawo cikin gari a matsayin 'yan gudun hijira.
'yan gudun hijira
To sannan yanzu ana so su sake komawa, wannan abun zai karya gwiwansu matuƙa wurin sake komawa inda suka fito. Duk da cewa matsalar tsaro mun bar shi dama ya ɗauki dogon lokaci, kuma sannan ya ɗauki salo kala-kala. Tunda ka san shi matsalar tsaro idan ya ɗauki dogon lokaci, masu hannun jari a ciki sukan yi yawa, sannan masu fata cewa kar ya ƙare sukan yi yawa, sai ya zama ta ko'ina akwai ta inda wasu wanda su directly za ga ba actors ba ne a harkar matsalar tsaro, amma kuma suna cin riba a sanadiyyan wannan rikita-rikita. To za ka ga cewa kowane ɓangare yanzu za ka ga suna kokuwa ne da 'yan uwansu. Misali yanzu wani ba shi ba bai da matsala, bai da dangantaka da Boko Haram, bai da komai, amma za ka samu kowane wata wataƙila yana kai kayan abinci wa 'yan gudun hijira, misali a ce na miliyan 100. Idan yau aka ce an maida su kuma babu matsalar tsaro, shi fa daga ranar harkarsa ta ƙare. To za ka ga shi wataƙila mafi akasari sai ka samu wani iya fatansa shine kar a ɗage 'yan gudun hijira.
To
So kusan za a ce dimension na abun ne yake da yawa idan ya ɗauki lokaci, wanda kuma za ka ga kowanne irin fatansa akan abun dama zai yi yawa.
To gaba na gaba shine batun nan na garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da kuma satan shanu a arewa maso yammacin Najeriya. Mun ga gwamnoni wajen bakwai na wannan yanki sun yi taro a makon da ya gabata, an kuma tsaida matsaya. Na san ka bibiyi wannan taro da aka yi a Katsina. Ya kake ganin wannan taro nasu zai kaya, kuma da irin matakan da suka ɗauka? Sun yi magana akwai haɗaka da za a yi da ƙasar Amurka wajen musayar bayanai da kuma samar da cibiya ta musamman wacce za ta riƙa bibiyan harkokin tsaron domin a magance shi baki ɗaya a wancan yanki nasu. Kana ganin wannan zai tasiri?
To ba za mu iya cewa zai yi tasiri ko ba zai yi ba, saboda shi tsare-tsare da ya shafi harkokin tsaro abu ne wanda watakila akwai manifest, akwai latent, wato akwai abin da kuke iya gani a zahiri, akwai abin da kuma watakila a baɗini ne ba za ka gan shi ba.
A bayan fage.
So idan an fara shi, iya abin da muke iya kalla ko muke iya cewa, duk iya zaman da za a yi, duk iya meeting da za a yi, duk iya taron da za a yi, wanda yake zaune a cikin ƙauye idan ba zai iya zuwa gonansa ya yi noma hankalinsa a kwance, ya dawo gidansa ya kwanta misali idonsa a rufe, ‘ya'yansa su fita su dawo hankalin kowa a kwance ba, duk iya abun da za a yi, shi a matsayin wanda yake zaune a wurin, wanda kuma shi ne abun ya fi shafa, kawai zai ga cewa kawai shewar dila ake yi. So wani taro da ake ba yau aka fara yin tarurruka akan matsalar tsaro a arewa ba, ko aka fara yin tarurruka akan matsalar tsaro a arewa maso gabar ko a arewa maso yamma ba. Duk abun da za su yi, idan ba a yi shi aka yi masa kyakkyawan tsari Wanda zai magance matsalar daga tushe ba, za ka ga duk abun da ake kawai wahalar banza ake. Kuma sannan in a yi abu a saka siyasa wai don saboda ko an yi partnership da wata ƙasa ko an nemi goyon bayan wata ƙasa, ba shi ba ne yake nuna tabbacin cewa abun ya ƙare ko zai ƙare. Ana yi wasu abubuwan, zaka ga 'yan siyasa ka iya yin su ne don saboda su winning confidence ɗin mutane, wato mutane su kalli cewa ba wai sun yi shiru ba ne akan abu ko kuma ba su damu da abun da mutane suke ciki ba ne, suna yin wani hoɓɓasa akan wannan abu.
Yarda da su.
Amma idan har ba a gane Ummul aba'isin ɗin matsala, sannan aka yi tsari da ya dace don magance wannan Ummul aba'isin ɗin matsalan ba, sannan a yi tsari na dogon zango, matsakaicin zango da kuma gajeren zango na yadda za a magance wannan al'amuran ba, sannan tsari in an zo shi in ba a yi tsari na bai ɗaya ba. Kamar yanzu misali, mun yi ta magana a lokacin da jihar Zamfara ta fitar da tsari na magance matsalar tsaro a jihar, ta yanke, ta haramta zuwa wasu kasuwanni, ta hana sai da mai a wasu wurare, ta rufe wasu gidajen mai, ta hana amfani da mashina da meme a wasu wurare. Sannan a jihar Katsina ba a daina ba, sannan a jihar Sokoto ba a daina ba, a jihar kaza wanda yake da ƙauye a nan take ƙarƙashin Zamfara, yana maƙwabtaka da wata ƙauye a nan, kuma ƙauyen tana jihar Sokoto ko tana jihar Katsina. Shi wannan iyaka da kake kallo, shi as far as wannan mutumin is concerned, iyaka ne kawai na siyasa, don saboda wanda yake nan wataƙila musulmi ne, wanda yake nan musulmi ne, yaren su ɗaya, komai su ɗaya, ba sa iya ganin bambanci. Sannan idan jihar Zamfara yanzu za ta saka doka, ya shafi wannan ƙauyen ne kawai, amma bai shafi wannan ƙauyen ba. So idan ba wai an yi comprehensive security approach wa matsalan ba, ya zama kowa mai ruwa da tsaki kuma a duk inda yake a wannan ɓangaren Ya zamo na bai ɗaya ne wanda zai shafi kowa, sannan a yi shi bil haƙƙi.
Na bai ɗaya.
Idan ba har haka aka yi ba, aka kalli wannan kamar matsakaicin zango da dogon zango da a tsaka-tsaki, abu ne wanda zai matuƙar wahala. Zaka ga cewa za a yi ta zuwa gaba ne kawai ana dawowa baya.